Kayan da kai mata.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina waɗanda ƙiba ta yi musu yawa? Kun san mace idan ƙiba ta yi mata yawa fa, duk kayan da zaki sa baya miki kyau. To, a zo a zazzage ƙiba, a rage ƙiba, a ƙona kitse. Masha Allah, Maman Sidra ta kawo muku ki.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 44. Shi ma yanzu da afsace ce, "Ai ba tsoron ka nake ba da zan yi maka ƙarya. Ni dai na san cewa last one ya shawarce ni dan tura maka bidiyo. Zaka fusata ka saki Salama. Sai na nuna masa ba zan iya ba. Kusan ko da yaushe yana rarrashi na da na tura maka, amma naki. To jiya da yamma ya karɓi aron wayata. Ina tunanin a sa'ilin da ya karɓi wayan ne ya tura bidiyon a wayar shi. Amma za ku iya fito da shi ku tambaye shi a gabana. Shin ko zai ƙaryata abin da na faɗa?" Wani irin zaburwa barista yi da nufin ya sake kaiwa Yazid Talba maska, Esgaladima ya hana shi. Cikin harguwa ya ce, "Sake ni Esgaladima, sake ni na koya wannan ɗin iskan hankali. Jikin matata ne ya zama abin nuna wasu ga ƙattun banza? Ka sani Yazid, ba san Salma kake yi ba. Da san da kake yi mata na gaskiya ne. Da bayan da za a ringa tallata tsiraicin daga waɗansu maza. Ina mai tabbatar maka da cewa sai kai nadama abin da ka aikata, sha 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 banza ki da hukumin mofi." Murmushin da ke ce Yazid Talba ya saki, gami da girgiza kanshi ya ce, "Barista kenan. Duka yaushe ka fara son Salma?" A fusace barista ya kanshi, Esgaladima ya sake riƙe shi. Kana ya sa aka fito da last one daga cell. Sai da ya fito da pistol daga aljihun wandon shi, ya sai da kafar last one, ya ce, "Usman, for the last time, ina mai umartar ka da ka faɗa min haƙiƙanin gaskiya ko na tashi kafarka da alburushi, kuma ba abin da zai faru. Domin baka da gata, iyayenka sun rasu tun kana yaro. A yanzu kana hannun kawunka wanda bai damu da kai ka rayu ko ka mutu ba. Duk ɗaya suke a wajen shi. Saboda haka ka kiyaye harshenka. Kada ka sake kai mun ƙarya." Jikin Laston ya ɗauki rawa domin ya san duk abin da Esgaladima ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya. Kawunsa ba damuwa yi da shi ba, saboda haka mafi alkhairi a gare shi ya faɗa haƙiƙanin gaskiya abin da ya faru. Cikin rawar murya ya ce, "Domin na faranta wa abokina ya sa na karɓi wayar shi ba tare da sanin sa ba na tura wannan bidiyo ɗin. Dama na daɗe da sanin ƙanwar barista Suleiman Zahra Abba Garkuwa. Ƙawar budurwa abokina ce. Shi ya saka ne amfani da wannan damar na biya Safiya, na ce ta tura wa Zahra. Duk waɗannan abin da ya wallahi tallahi zai Talba bai sani ba." A jiya zuciya ya ya sauke, Esgaladima ya umarci Yazid Talba da ya kawo wayarsa. Domin already ta Slaston da Karima tana hannun shi, ya umarci kowannensu da ya deleting bidiyon a gabansu. Nan take suka goge, ya kuma tabbatar musu idan ma sun ɓoye wani daga baya ya fito. Ya rantse a wannan karan sai sun je prison kowannensu. Kowannensu ya rantsuwa shi kaɗai ne. Duk da aka yi sakin su, ya ce sai sun yi kwanaki 3 a cell. Budurwar kawai ya saka a ranar, shi ma dan ya yi duba da kasantuwar ta na ya mace. Lokacin da barista ya isa gida, sai da suka so kwanciya ya ba Salma labarin abin da ya wakana tsakanin shi da Siyazid Talba. Wani irin kalar rungume shi dai tana kuka, ta ƙara gaskata irin ƙaunar da barista yake yi mata. Tun daga lokacin wata irin matsananciyar soyayya suke nuna wa junansu. Salma ta yi kyau, fata jikinta ta ƙara murjewa, ta ƙara ƙiba, alamar tana cikin kwanciyar hankali. A tsakanin wannan lokacin ne barista ya ɗauke ta suka je gidansu wajen iyayenta, ya roƙan mata gafararsu. Kasancewa suna bala'in ganin girmansa, gashi kuma sun fahimci suna zaman lafiya. Nan take suka yafe mata. Wannan abin da barista ya wa Salma ya ƙara linka mata san shi da ƙaunar shi. Ko da suka ƙarasa, magiya ta yi masa akan sai ya ajiye ta a gidan Batul, duba da kiraye-kirayen magariba ake yi. Hakan ya saka bai iya ajiye ta ba. Ya ce bayan isha'i zai zo ya ɗauke ta, yanzu zai je asibiti ya ga jikin Lamido. Sosai ta yi masa godiya tare da nuna jin daɗin da barinta da yi. Ta so ta sumbaci bakinsa, amma ganin ba su kaɗai ba ne ba a motar, ya sa ta sauka ta nufi gate ɗin. Ko da ta ƙarasa cikin farfajiyar gidan, ta tarar da samarin gidan suna bal. Nan suka gaishe ta, sannan ta wuce ɓangaren Batul. Sallama ta doka mata haɗe da kwala mata kira. Fitowa ta tana murnar ganin masoyiyar tata. Rungume ta tana kallon yadda cikin ta ya fito. "Masoyiya, ai yau ko gobe wannan cikin naki, masha Allah. Ke dai bari, wallahi ni ma ina fatan ya fito lafiya in huta. Yanzu bacci ne ke damuna, kina ganin wasu matan na bacci farkon ciki, kin gani wallahi sai ƙarshen. To, Ubangiji Allah ya raba lafiya. Kin gani ko? Wallahi daga ƙauye muke." Nan ta kwashe labarin komai ta gaya mata. Kallon ta tana Allah ya sauke. Rahina ta shiga ban ɗaki ta tsaftace kanta. Kamun nan kuma ta fito tana bajewa suka ci abinci. "Ni kam sister, ko sake sanin mini wasu sirrukan dan Allah. Duk brain ɗin tawa ta tunkushe. Yanzu na ga ai period kike yi. To idan kin gama period, ran da kika tabbatar ya ɗauke, sai ki samu bagaruwa kamar guda biyu. Sai ganyen magarya da alim kaɗan, ki tafasa su ki zauna a ciki. Za ki yi hakan safe da yamma. Sannan wani haɗin da zan gaya miki na infection ne. Ki haɗa kanamfari, citta, tafarnuwa, albasa, zuma, cinnamon. Ki dafa su sai ya tafasa, sai ki sha, yana maganin wannan infection ɗin. Sannan na ni'ima kuma, ki samu kwakwa da kankana da kanumfari da dabino, ki markaɗa ki tace ki shanye.
Wallahi za ki yi min godiya. Sannan dole sai kin kula da gaban ki, sister. Bayan kin yi tsarki, ki dinga goge ruwan kafin ki sa wando. Wannan jiƙewar wandon yana saka gaban mace wari da ƙaiƙayi. Wasu idan wandon ya matse su, za ki ga haccira yake saka su. Kina canza wando aƙalla sau biyu a rana. Sannan idan kina son lafiya gaban ki, ki daina saka kowane sabulu a gaban ki. Wasu sabulan za ki ga na ƙarin haske ne wanda suna tare da chemical kala-kala. Hakan zai iya janyo mutum wata cutar. Kada ki sake ganyen magarya ya yanke miki a kowane lokaci. Kiya iya tafasawa ki tsarki da ita. Idan kina kiyaye gaban ki, babu wani abu da zai saka ki infection ko rashin ɗanɗano ko ni'ima. Murmushi Rahina ta ce, "Na gode masoyiya. Na manta ban gaya miki ba. Wani sabon sirri madan ta koya min. Wannan bai rufiyan mata abokinsa, kin gane ta?" Murmushi Rahina ta ce, "Eh, na gane ta. Ta ce min duk lokacin da yake saduwa da mai gida, ki tabbatar lokacin da gabansa yake cikin gabanki, ki tsuke gabanki sosai. Kada ki sake shi haka nan. Kina dan matse shi musamman lokacin da kika ji mai gida zai kawo. Idan ya gama zai fitar da abar, ki tsuke sosai gabanki, wallahi sai ya ji kamar zai so mu dan daɗi. Kuma wallahi in gaya miki, wannan sirri ne babba, ba kowace mace ke amfani da shi ba. Ki riƙe wannan, shi ma sirri ne na daban. Kin san zamanin mu a yau wallahi mace sai ta dage da kula da kanta. Ta san mutuncin kanta, amma zama ba gyara wannan sai ballaga zan mace. Na gode masoyiya, kin ga yana kira na ya ƙara so. Tashi mu je kira ka ni." Maryama da ke zaune akan kujera tana lissafa masu salles ɗin da ta dora. Anti ce ta shigo ɗakin ta ce, "Maryama, kawun ki ya ƙara kira na akan magana Alhaji Yunusa. Tunda kin ga ya matsa." Anti, dan Allah ku bar batun mutumin nan. Ni wallahi aure yanzu baya gabana. Allah ya sani. Haba Maryama, me son ka ai? Dan Allah in take ban maganan nan. Wallahi da gaske nake miki, bana wani sha'awa aure. To, Maryama, ni ba zan tarsasa ki ba. Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi, ya ƙara wa rayuwarku albarka. Yau uwata ta kaina. Addu'a da nake so koyaushe ana yi mana kenan. Duba agogo ta yi, ta yanzu kusan 12 saura. Duba da Aba yana cikin ɗakinsa yana aikace-aikacen shagonsa. Tunda ta ga yadda 'yan mata da manyan mata ke kiransa, gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Dama haka kishi yake? Shi ne abin da take tambayar kanta. Duk da baya ɗaukar wayar tasu, amma zuciyarta babu daɗi. Dama Hajiya ta ce a duk lokacin da ta ga makamancin haka, to tai kamar bata gani ba, dan namiji ko mummuna ne, ba a rasa mai sansa, ballantana kyakkyawa, ga kuma abin duniya. Wani numfashi ta ja mai zafi, shi ya saka ta bar masa ɗakin, saboda kada ta yi abin da za ta gaya masa magana. Tashi ta shiga ban ɗaki tare da alwala ta fito. Sirrin da kakar ta Hajiya Fulani ta koya mata yau za ta yi. Bayan ta yi sallah raka'a biyu, sai ta ɗauki carbinta tare da bismillah ta fara karanta Ayatul Kursiyu tun daga farkon ta har zuwa ƙarshe. Idan ta yi kafa ɗaya, sai ta ɗaga hannunta sama ta ce, "Ya Allah, daraja wannan aya, daraja aure da sallah. Ya hayyu ya qayyum, daraja Alqur'ani, ka ƙara wa mijina ƙaunata da tausayina da soyayya ta a cikin ransa. Ka kare shi daga matan banza, ka ba mu zaman lafiya." Sai kuma ta ƙara karanta Ayatul Kursiyu har zuwa ƙarshe, sai ta yi addu'a. Haka ta dinga yi har sai da ta yi kafa 33. Sannan ta yi addu'a, ta yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shafa. Gama ta yi daidai da shigowarsa yana zuba mata ido. Duk da ya fahimci kishi ne ya fitar da ita, amma bai ce mata komai ba, sai ma ƙara sawaye ya kashe fitilin, yana ƙoƙarin janta zuwa gadon, tare da aika mata da saƙonni masu zafi. Inda ya ganta fes-fes ko ina yana ƙamshi, bai taɓa kawowa ba ta sallah ba. Ƙara narke masa da tana shagwabe masa sosai, don yanzu ne ma ta fara fahimtar karatun Batul. Inda ya zuba mata ido ta gane me yake nufi, don haka sai ta ce, "Ba fa na sallah ne." Kallon zaki sani yi mata yana faɗin, "A hakan sai kamshi kike?" "Allah da gaske nake baby," ta faɗa tana wasa da ƙirjinsa. Dan numfashi ya ɗan ja yana faɗin, "To, ni yaya za a yi da ni?" Dariya ta yi a hankali tana gyara kwance ta cikin rashin gwanin cewa, ta shiga bashi taimakon da za ta iya, wanda ya saka shi samun nutsuwa sosai. Ya shi mata albarka ya kuma tsaftace kansa. A kwanaki biyun nan, Hajara ba ƙaramin horo take sha a gurin mijinta ba. Idan na duka ne ta da ku, idan kuma na gyarawa ne dole ta gyara, ya zame mata ƙarfin ƙafa. So biyu tana zuwa tana kai ƙararsa, amma Hajiya tana kora ta, tare da faɗin ƙarya take yi masa, duba da sanin halinsa na kirki. Ana saura kwana 5 a koma kotu, Hajiya Saratu tana kwance a ɗakinta, ta ƙara ramewa fiye da farkon fara shari'ar. Duk da dare ne ya kuma raba tsaka, amma ita tamkar safiya ce a gare ta, domin tun faruwar wannan al'amarin ta daina samun baccin kirki. A halin yanzu ta gaji da wannan hatsaniya, tana matuƙar son haɗuwa da yaranta, ta roƙe su gafara. Sannan kuma tana da hujjoji da za ta ba su a zaman kotu na gaba. Ta yanke wa kanta shawara a zaman kotu na gaba, ba za ta wahalar da kotu ba, za ta warware duk wani tugu da suka daɗe suna kullawa ita da Babba Sani. A cikin daren ta tattara duk wata hujja da take da ita, gari na wayewa ta shirya ta nufi gidan Yasira Talba. Sai dai abin mamaki, mai gadi ya hana ta shiga gidan, duk da ba irin magiyar da bata yi masa ba. Gashi ta kira wayoyin dukkan 'ya'yan ba wanda ya yi picking. Daga ƙarshe ma Yasira switch off ɗin wayar ta yi. Wato suna maganin kiran nata, doka ne ba za su yi ba. Wannan rayuwar ta ishe ta. A ce 'ya'yanka sun dawo maƙiyanka? Jikinta a sanye ta shiga motarta.
Kai tsaye ta nufi can Barista Suleiman Abba Garkuwa. Sai dai mai gadi kaɗai ta isko, ya kuma faɗa mata sai ƙarfe 11 yake fitowa ofishin nasa. Ta duba agogon hannun daga lokacin at least za ta yi zaman jiransa na kusan awa 2. Da farko ta so ta zauna, sai kuma ta roƙi mai gadin ya bata lambar shi. Ya ko bata, ta kira, cikin sa'a ya ɗauka. A natse ta gabatar mishi da kanta da kuma dalilin zuwan ta wajen shi. Ta ce ya bawa mai gadin ya ajiye mishi, suka yi sallama. Ta buɗe jakarta ta fito da wani brown envelope ta miƙa wa mai gadin. Tana fitowa daga can ɗin ta ji tamkar wani ƙaton dutse ne aka ɗora mata aka, shine yanzu aka sauke mata. Kafin ta shiga motarta sai da ta sauke wani irin kyakkyawan numfashi. Abin da Hajiya Saratu bata sani ba, tun daga fitowarta daga gidanta, ɗaya daga cikin amintattun yaran Baffa Sadi ke biye da ita. Bata san cewa kowane motsinta a kunnen Baffa Sadi yake ba. Tuntuni sai mai gadinta da 'yar aikin ta Ruth. Duk wani information akan ta a wurin su yake samu. Ko yanzu tana fitowa, Ruth ta kira shi. Haka zalika mai gadi ma ya kira shi. Kuma duk abin da ya faru tsakaninta da mai gadin Barista Suleiman akan idanuwan yaran Baffa Sadi. Ya kuma kira ya sanar da shi abin da ya gani din. Wani mahaukacin ihu Baffa Sadi ya kurma tare da jefar da wayar shi, sai wani uban huci yake yi. A daren ranar shi da yaran shi suka yi daren miki a gidan Hajiya Saratu. A lokacin har ta kwanta, haka kawai ta ji tana tsananin buƙatar magana da yaranta. Duk da ta san da matuƙar wahala su ɗauki kiranta, ko kuma za ta iya bari har gari ya waye ba tare da ta yi magana da ɗaya daga cikinsu ba. Sai kawai ta ɗauko wayarta ta kira Yusra Talba. Yusra wacce ke zaune jingine da gado, duk da dare ya tsala, idanuwanta babu alamar bacci a cikinsu. Soyayya Barista Suleiman ta riga ta yi mata mummunan kamu, har ta kai ta kawo a yanzu ba ta iya bacci. Kullum sai ta raya daranta da tunanin shi da begen shi. Wayarta da ke riƙe a hannunta tana kallon pic ɗin barista ta yi ringing. Sai daga gaban ta yi mummunan faɗuwa a dalilin ganin sunan Mom. Sai ta duba time, zuciyarta ta sake bugawa fiye da farko. Bata tsaya wani dogon tunani ba ta yi picking. Daidai Baffa Sadi da yaran shi suka banko ƙofar ɗakin nata da wani irin mugun ƙarfi. Nan take ƙofar ta wangale, da yake ƙofa a buɗe take. Domin tun da yamma ta sace dukkan key ɗin ɗakin nata, shi saka suka tadda ƙofa a buɗe. Cikin tsananin razana, Hajiya Saratu ta zabura ta tashi tsaye. Waya hannunta ta subuce ta faɗa bayan gado. Cikin hukuncin Ubangiji wayar ba ta yi komai ba, still kiran bai yanke ba. Hajiya Saratu ta ɗora hannu a kai tana mai furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Baffa Sadi, me kake nema a gurina a wannan lokacin?" "Rayuwarki Saratu, na ce rayuwarki nake so, ko ba za ki bani ba?" Yi magana tare da nufar resting chair ɗin da ke ɗakin. Ya zauna tare da harɗe ƙafafuwan shi da wani wicked smile akan fuskarsa. Duk abin da suke faɗa akan kunnen Yusra Talba, ta wani kalar duruwa daga kan gado. Ta buɗe ƙofar ɗakinta ta nufi ɗakin Yasira. Tana mata wani heavy knock. Can cikin bacci Yasira ta ji ana buga mata ƙofa, a razana ta ce, "Waye?" Yasira ta ce, "Ni ce Yusra, yi maza ki buɗe, rayuwar mu tana cikin hatsari." Da wani kalar sauri Yasira ta buɗe ƙofar, Yusra ta saka wayar a handsfree tare da danna recording. Daidai lokacin da Hajiya Saratu ta kalli Baffa Sadi tana murmushi, wanda iyakacin sa fatar bakinta. Ta ce, "Na daɗe ina tsumayen zuwan wannan rana, domin ka sha faɗa min kai ne ajalina. Ban taɓa tsammanin zaka bani na kawo har zuwa wannan lokacin a raye ba." Dariya Baffa Sadi yayi tare da faɗin, "Gaskiya ni kaina na yi mamaki me yasa na baki kika daɗe a raye. Sai daga baya na fahimci cewa kafin mutuwa ki dole ina buƙatar sa hannunki a jikin waɗannan documents ɗin. Da zarar kin kammala min wannan ɗan aiki, shikenan ki ba mijinki. Idan kin je ki roƙa mana gafararsa. Kin sani da ke mun yi masa ƙatoton laifi na raba shi da rayuwarsa da muka yi." Cikin da ƙarfin hali ta tuntsire da dariya kafin ta tsayar da dariyar tata. "Wai kana nufin akan fake documents zan yi signing? Ai waɗannan takardun ba su da amfani. Kawai ka kai wa mai ƙosai ko mai balangu, su ne kaɗai za su amfana da su." Wani irin zabura Baffa Sadi yayi a fusace ya ɗauke Mom da wani kafirin mari. Ya shaƙe wuyanta. "Ni zaki yaudara Saratu? Ashe tsawon shekarun nan fake document kika bani dan abu kazar ubanki? Ina kika kai original ɗin?" "Na kai su inda ya dace su kasance." Sake ɗauke ta da mari har sai da bakinta da hancinta suka fashe. Ya ture ta ta faɗa a ƙasa. Ya sake binta ya ɗago haɓata yana kallon cikin idanuwanta da fusatattun idanuwan shi. Sai da ya ja zazzafan numfashi ya sauke kafin ya ce, "Me yasa kika bani fake documents, Saratu? Me yasa?" Ya ƙara shi magana cikin shouting. "Saboda kai mugun kidahumi ne daƙiƙi. Karatunka na boko bai amfani ka da komai ba, domin gashi tsawon shekaru kana faman dakon takardun banza." Sakin da ya tare da fara Safa da Marwa daga wannan bango zuwa wancan, kafin ya kalli yaran shi ya ce, "Kun ji ko? Ashe ni ɗin kidahumi ne kuma daƙiƙi." Dukkan suka sadda kai ƙasa cikin wani irin ɓacin rai ya sake cewa, "Zikon, Bullet, Chaska." "Yes boss," suka haɗa baki. "Maza ku yayyaga masa ta jikin wannan tsinaniyar, ku yi mata zigidar. Su nake ta ji bambanci tsakanin ƙananan yaran da ta saba holewarta da su. Ku ba da ɗan ƙawarki Hajiya Zaitun, Amir, tare da abokin ɗanki Yazid, Usman Lasdon, ko ba su ba ne kwaratan naki ba? A yau zaki ɗanɗani wacce ta fita su daɗi da garɗi. So nake na azabtar da ruhinki kafin na raba ki da numfashinki."
Gaba ɗayan mu sai mun kwanta da ke, kowannen mu sai ya more daga ƙoramarki. Wani irin cifka suka yi wa mom, kafin ka ce kwabo har sun raba ta da kayan jikinta, sun ɗore mata hannuwa da bakinta sai gunji take yi. Suka wani bankare mishi ita cikin rashin imani, Baffa Sadi yake amfani da ita. Yana gamawa ɗaya bayan ɗaya sai da duka biyar ɗin suka kwanta da ita. Zuwa lokacin mom ko ɗin yatsanta ba ta iya motsawa. Numfashinta da kyar yake fita. Ziko ne kwance ta. Baffa Sadi ya ɗauki bulo ya danna mata a fuska. Sai da ya ji gaba ɗaya jikinta ya saki, ranta ya fita. Sannan ya umarci yaran shi da su gyara ɗakin tamkar ba abin da ya taɓa wakana a ciki. Suna fitowa daidai motocin 'yan sanda na fakawa a ƙofar gidan. Gaba ɗayansu aka yi arresting ɗinsu. Yusra, Yasira da Yazid da gudu suka nufi ɗakin mom, sai gawar ta kawai suka tarar kwance akan gadonta. Wani irin matsanancin kuka suka fashe da shi. Ko da gari ya waye, zancen mutuwar ta ya game gari. Sai misalin ƙarfe 11:20 aka yi jana'izar ta. Saboda sai da 'yan sanda suka gama bincike akan gawar tata. Duk wanda ya kalli sai Yazid Talba sai ya tausaya musu, sun yi kuka har sun gode Allah. Lokacin da labarin mutuwar ta ya riske barista da kalar kisan da aka yi mata, ya matuƙar tausaya wa su Yusra. Shi da barista Kamal suka je suka yi musu ta'aziyya a matsayinsu na client ɗinsu. Kasancewa komai ya bayyana ba tare da koda ta wahala ba, aka yanke wa Baffa Sadi hukuncin kisa ta hanyar rataya, yayin da yaran shi aka tura su prison. Bayan sati 2 da kammala shari'a, Yusra Talba ta je har ofishin barista ta bayyana mishi soyayyarta. Bai yi mamaki ba, domin tun sanda ta fara takura mishi a waya, yi bincike ya gano ita ce, ya zuba mata idanuwa ne domin ya ga iya gudun ruwanta. Ki haƙuri Yusra, ba da ra'ayin auren mace sama da ɗaya. Ina godiya da ƙaunarki a gare ni, ina kuma fatan zaki ɗauke ni a matsayin babban yayanki a duk lokacin da kike cikin damuwa ko wata matsala. I'm always here for you. Sosai Yusra Talba ta sha kukanta kafin ta bar ofishin nasa cike da karyayyar zuciya. Akan hanyar ta na fitowa tana kuka ta haɗu da barista Kamal. Ya bi ta da kallo, bayan ya shigo yake tambayar me ke faruwa Yusra ta fita tana kuka. Ya faɗa mishi dalili. Dan bazawarin murmushi barista Kamal yayi gami da faɗin: "Tunda baka so barista, ni kai min hanya. Tuntuni zuciyata ta kyasa wallahi, ina son ta, zan aure ta." Dariya barista yi tare da faɗin: "Ni kan baby doll ɗina ta ishe ni, duk abin da nake nema a jikin mace tana da shi. Saboda haka idan ka shirya sai mu je gidan nasu." Tun bayan mutuwar mom, Yazid Talba yi wata irin nutsuwa ta ban mamaki. A duk lokacin da ya tuna da abokinsa Aminansa Laston ke zina da mahaifiyarsa, sai ya ji kamar ya haɗe zuciya ya mutu. Cikin hukuncin Ubangiji da iyawarsa, Ado hukuma yake daɗa samun sauƙi kuma yana ƙara zama mutumin kirki. Gaba ɗaya ya canza. Duk wanda ya san shi a da yanzu idan ya gan shi zai tabbatar da cewa ya shiryu, ya dawo cikakken magidanci. Jinya yake yi, amma kullum gidansa a ci mai daɗi a sha mai daɗi. Gaba ɗaya saka wa 'ya'yansa Fatuhu da Lukman ragama kasuwancinsa. Sa'ada kuma tuni mata saki uku. Rayuwa suke yi cike da aminci da ƙaunar juna. Dama can kan matan nasa Umma Hauwa da Anta Amarya a haɗe yake, yayin da Zakiya take daɗa samun kulawa. Ita da cikin jikinta da haihuwa yau ko gobe. Kwatsam wani yammaci sai ga Yazid Talba ya zo neman ta. Da farko ya Lukman ya fara haɗuwa da shi, yi masa korar kare ya kuma hana shi ganin ta. Tun daga wannan rana yake zare zuwa gidansu. A yau ko da ya zo, mai gadi ya sanar mishi tun jiya cikin dare Zakiya ta tashi da naƙuda tana asibiti. Suna cikin magana sai ga Rufaida ta fito ɗauke da basket ɗin abinci. Za ta kai ma Anta Amarya domin ita ce ke asibitin tare da Zakiya. Ko kallo bai ishi Rufaida ba, ta bi ta gefen shi ta wuce, da sauri ba bayan ta yana mata magiya. Da kyar ta tsaya ta saurare shi, har ta amince za ta shiga motarsa su tafi tare. Shi ma ta yi ne saboda soyayya da Zakiya take mishi, domin duk tsawon wannan lokacin Zakiya tana fama da ciwon san shi. Shi ma da Talba haka abin yake a wurin shi, tun lokacin da ya kudurta a ran shi ya haƙura da Salma, ba dan baya jin santa a zuciyar shi ba, sai dan ta yi masa nisan da har abada ba zai taɓa mallakar ta ba. Sannan hankali ya fara tunanin Zakiya, har yi waye gari dumu-dumu cikin matsananciyar soyayyarta. A shirye yake a yanzu da ya aure ta. Ko da suka isa asibiti, Zakiya ta sauka lafiya, ta haifi kyakkyawan ɗanta mai kama da Yazid. Lokacin da Yazid ya karɓi yaron a hannun Anta Amarya, ya kura mishi ido, nan take ji wata kalar soyayya shi ta mamaye masa zuciya. Washe gari ya zo tare da Yusra da Yasira Talba, suka ga yaro. Su ma sun je suna ƙaunar yaron, san ba su damu da ta hanyar da aka same shi ba, domin tun daga kallon shi suka tabbatar da jinin ɗan uwansu ne. Yazid ya sallama tare da tura ƙofar ɗakin da Zakiya take, hannun shi ɗauke da ledoji. Ba a sallame ta ba saboda jinin da ya mugun hawa. "Sannan love, ya ƙarfin jikin naki?" Yazid ya faɗa sa'ilin da yake ajiye ledojin hannun shi. Ya kuma take sa'a daga ita sai Hafsa ne a ɗakin. Anta Amarya ta tafi gida ta yi wa bibi wanka. Sai da kanta ƙasa ta yi cikin sassanyen murya ta amsa da cewa alhamdulillah. Roba ce ya ɗago ya zauna a gaban gadon. Cike da so gami da gundarin ƙauna yake kallanta, babu ko kiftawa. Hafsa ta sa dariya tana tsokanin shi. "Illo, wannan kallon fa na menene? Ko ta sauya maka ne?" Murmushi ya gami da shafa suman kan shi ya ce, "Sosai ma kuwa. Shi saka na matsana ga ta zama mallaki na halak malak." Murmushi kawai Zakiya ta yi, a yanzu ta amince da Yazid Talba yana son ta 100%. Ranar suna Yazid sai da rago yanka wa ɗan shi, ya ci sunan mahaifin shi, suna kiran shi da Abi.
Bayan Zakiya ta yi 40 aka ɗaura masa aure, saboda farin ciki ranar tamkar Yazid Talba zai zuba ruwa a ƙasa ya sha. A kuma ranar Zakiya ta tare a gidan shi. Iya walima kawai dai, rayuwar auren su gwanin ban sha'awa, don wata irin soyayya suke shimfiɗawa mai cike da tsafta. Ta ɓangaren Yusra Talba, ta amince da Kamal shi ma albarkacin barista, wanda yanzu ya rikide ya zama tamkar ɗan uwansa na jini. Ba ɗauki dogon lokaci ba suka fahimci juna ita da barista Kamal. Domin a hankali san shi yake shiga zuciyarta. Ranar ɗaya aka yi bikin auren su ita da Yasira. Ranar kamu barista Suleiman da kanshi ya ɗauki Salma ya kai ta aka yi shagali da ita. Bayan shekara 3. A cikin waɗannan shekaru abubuwa da dama sun faru, wasu masu daɗi, wasu akasin haka. Daga ciki akwai haihuwar da Salma ta yi, ta haifi ya mace wacce ta ci sunan Hajjaju, suna kiranta da Nur. Wannan haihuwa da Salma ta yi ta Nur ta janyo mata ƙauna daga gurin Hajjaju. Salma tana tsaye a gaban dressing mirror tana shafa turare. Jikinta sanye da wata cotton half gown wacce ta tsaya iya gwiwoyinta, kanta ya sha ƙananan kitso ya sauka akan kafaɗanta. Barista ya fito daga wanka yana ɗaure da brown towel a gugun shi. Idanuwan shi suka sauka a kanta ta cikin mirror, ta saka mishi tattausan murmushi. Ya ƙaraso da sauri hugging ɗinta ta baya, yana goga mata ƙawataccen sajensa a kumatunta da ke jike da ruwan wanka. A lokaci ɗaya suka saki kyakkyawar ajiyar zuciya, kafin ya juyo da ita suna facing ɗin juna. Cikin tattausan lafazi ya ce, "Ina son ki sosai, baby doll. Ke ce farin cikin ruhina. Ke ce annurin zuciyata. A duk lokacin da yake kusa da ni sai na ji duniyata ta ƙara faɗi gami da yalwa. A duk sanda na nisanta da ke sai na ji kamar zan yi hauka. I love you so much, baby doll." Daɗi ya lulluɓe Salma, ta yi wani fari da idanuwa cike da farin ciki ta ce, "I love you too, my cherry." Tana ƙara shi magana ta haɗe bakinta da nashi. Unexpectedly ta shiga warware masa towel ɗin jikin shi. Ta wani kal tura shi kan gado. Bata ankara ba barista ya switching ɗin banɗakin. Duhu ya gauraye. Tun daga lokacin da Rahina ta je ƙauyen nan, inda shi ta kamu da rashin lafiya. Dan sai da ta zazzaga malamanta, ta gari duk ƙarya suke gaya mata. Daga nan kuma sai ta ɗauki abin ta saka a ranta. Tsananin tsanar Rahina ta ku. Dan ko da wasa bata tunanin yarinya za ta zama haka ba. Ta yi tunanin za ta lalace ta zama 'yar iska. Sai ga shi tunta ita ce ta zama 'yar iska. Ita ce ta yi cikin shege har sau uku. Zaman auren ma ya gagare ta. Sosai ta kwanta ciwo mai tsanani, wanda sai da ta nemi taimakon kawunta Maniru, shi ya zo aka kai ta asibiti. Da yake ciwo ya zo da larura, dan aka ce ciwon ɓarin jiki ya kama ta. Daga ƙarshe ma da watanni suka ja sai Allah ya mata rasuwa. Ba ƙaramin tashin hankali shi ta shiga ba. Daga nan kawo Maniru ya maida ta gidansa. Sannan ya haɗa aurenta da wani mahauci. A kwana tashi babu wuya a gurin mai duka. Yadda watanni ke juyawa haka kwanaki na tafiya, haka satuttuka ke shuɗewa, ranaku na ta tafiya. Abubuwa da yawa suna faruwa, farin ciki da aka san haka, wasu na murna, wasu na baƙin ciki. Inda Batul ta samu ƙaruwar ɗiyar ta kyakkyawa wacce ta ci sunan Hajiya, ake kiranta da Nasma. Hajiya na kula da iyayenta sosai dan soyayya ce mai tsanani a tsakaninsu. Haka kuma zaman lafiya ne mai girma tsakanin mama da Hajiya. Wasu sai su tunanin ba kishiyoyi ba ne ba. Haka kuma a baya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar iyayen nasa. Kowanne a cikin ƙannensa hatta da Faruk suna cikin wannan gida, kowanne kuma yana da shagonsa. Wasu daga cikinsa sun kusa ruɓanya jarinsu. Hankali da natsuwa ya saukan musu. Yadda Murtala ke kula da kasuwancinsa abin ba a cewa komai, dan shi har gidan gona ya buɗe inda yake kiwon kaji da kifaye, wanda Allah ya saka masa albarka suke haɓaka sosai. A cikin watanni na jama matar Faruk ta ƙara haihuwar ɗa namiji wanda ya ci sunan Modibo. Ba ƙaramin farin ciki ahalin suke ciki ba. Rahinat kam tuntuna ta ajiye batun aiki ta fuskanci kasuwanci. Tun ba ƙaramar 'yar kasuwa ta zama ba, har ta kai wani sa'in tana bin Aba China da Turkey kuma dai wasu wuraren da yake kasuwanci. Tunda ta fahimci baya son magana aikinta, tuntuna ta yi gefe da ita. Ta kula kuma gyara da haƙuri a cikin gidan aure shine abu na farko da ya kamata mace ta yi. Dan duk yadda ta so dole za ta ɓata masa, shi ma ya ɓata mata. Amma idan aka fuskanci juna, aka kasance masu bawa juna haƙuri a kowane lokaci, to sai zaman lafiya ya dinga ɗoruwa. Sai ɗan kuma zai dinga jin kunya. Dole rayuwar aure sai da haƙuri, ita ta tabbatar da haka. Sannan ta fahimci kowane namiji na son kulawa, na son soyayya, sai dai idan bai samu ba. Sannan ta kula mace mai gyara daban take a gurin mijinta. Shi saka duk inda ta ji abu na gyara ko kulawa da kai, sai ta yi ƙoƙari ta gwada, ta gyara jikinta. Ba ta taɓa barin gashin hammata ya taru a hammatarta, saboda ta yadda gashi ƙazanta ce. Sannan kuma shine yake saka gumin hammata. Sannan gashin mararta ma tana aske shi akai-akai, ta shafe gurin da zaitun ko man riɗi ko man habbata sauda. Shi saka ba ta ƙuraje bayan ta gama shaving. Don ita ta gama lura idan ta yi shaving ni'imar ta fi sauka yadda ya kamata. Bata ƙara shiga abin mamaki ba sai da ta samu cikin da ke jikinta. Kulawa da Aba yake bata har tsoro take ji. Dama haka yake son yara. Duk sallah addu'a sa Allah ya sauke ta lafiya, sannan duk wani abu da ya danganci lafiyarta shi yake siya mata. Kama daga dabino da Zamzam, sannan fruit, Yawanci yanzu shine abincin, wanda yake da watanni 7 yanzu. Ta ƙara ƙiba, hancin nan nata ya baje. Hancin nan nata ya baje sosai. Kana ganin ta kasan ta kusa haihuwa. Wannan ahalin ba ƙaramin kulawa suke yi da ita ba. Ranar da kawo Mandiri ya kawo mata Shatu, har kuka ta yi. Gani da 'yar uwarta da take, wacce a dama Shatun ta fi ta kyan gani. Ba ƙaramin ƙoƙari ta yi gurin kula da tsaftar ta ba. Ita mace ta ba ta haƙuri akan komai. Ta yi mata gyaran gaba ɗaya ɓangaren ta. Kusan satin ta 2 ta tafi tare da 19 ta arziki. Rabon da ta yi girki yanzu tun cikin tana da watanni 6. Yanzu gama Hajiya ke mata, Amal kuma ke kula da komai nata. Yanda Hajar ta dawo, abin ba Hajiya ba, hatta a baya ba shi mamaki, ta zama so silent ga ladabi, dan yanzu ba ta sati ba tare da ta kira shi ta gaishe shi ba. Haka iyayen nata. Ba ƙaramin ƙaunar Ayuba yanzu take yi ba, dan ta fahimci masoyinta ne, ya canza ta gaba ɗaya. A watannin baya aka yi auren Maryamu da bazawarinta wanda matarsa ta mutu, ta bar masa yara kusan guda 2. Sun yi aure saura 3 da ke gaban shi. Ba ƙaramin girmama ta suke yi ba, kuma suna zaune lafiya da su. Yana kulawa da ita, wani lokacin ta shiga ɗaki ta kulle ta sha kukanta. Tana ganin irin yadda ta bi zamani. Yanzu ita mahaifar ma babu. Yaron ta kam kusan kullum sai ta yi kukansa. Dan ta fahimci babu abin da ya kai haihuwa amfani. Sannan ‘ya'ya ma rahama ne ba kaɗan ba, duba da yadda yaran nan suke kula da ita. Don ko damuwa ta shiga, sun dinga bata haƙuri suna kwantar mata da hankali kenan. Bin ƙawaye bai yi mata amfanin komai ba. Ta yadda duk wanda ya ce ba zai girmama aurensa ba, to tabbas zai yi asara ba ai ƙarama ba. Yau ta kama Asabar ƙarfe 2 daidai na dare tana kwance a gefen Aba ya rungume ta da cikin. Motsin da ta yi ne ya farkar da shi. Yana faɗin, sannu jikin ne? Nur Badni mara ta za ta fashe. Wayyo Allah na, ta faɗa tare da sakin wata ƙara. Jallabiya ya je ya sako. Sannan ya kama ta tare da akwatin haihuwa suka tafi. Ko a mota salati kawai take yi tana ambatan Allah. Habibtina, ko da kin zo haihuwa ki yi yaron ko yarinyar da zaki haifa addu'a. Kin ji? Kada ki shiru, ki nema musu tsari daga fitintunin zamanin nan da albarka. Kin san addu'a mai ciki ba ta da hijabi. Kawai daga musu kai ta yi. Ko da suka yi safaya ta fashe, tana aka yi ɗakin haihuwa da ita. Lokacin da ta fara nishin fito da jaririn, ya sa ta fara addu'a tana faɗin, Allah ka kare min mijina ya hayyu ya qayyum, ka tsare min mijina, ka ƙara masa buɗi, ka ba mu zaman lafiya ya Allah, ka ƙara masa ƙaunata da soyayyata. Allah duk abin da na haifa ka yi masa albarka, ka kare shi daga sharrin zamanin nan namu. Cikin sakani ta haihu, kukan jariri ya fara tashi a asibitin. Dan likitoci aka shiga gyara. Duba da bata samu ƙari ba, ya saka suka ɗan kwarfo mata jini. Sannan suka taimaka mata ta shiga ban ɗaki. Jariri kuma har a bayan shigo, ya shiga yi masa kiran sallah. Ya raɗa masa sunan mahaifin Rahinat. Duk da ya so ya mai da Malik, amma ƙaunar da yake gani a cikin idonta da bakinta na mahaifin nata, ya saka masa sunansa. Addu'o'i sosai ya shiga yi masa har wajejen safiya, lokacin kuma asibitin ya cika da dangi. Hatta Hajar sai da ta zo. Ba su suka sallame ta ba sai wajejen ƙarfe 6 na yamma. Daga nan suka yi suna. Da kanta Rahina take cewa yaron Malik, wanda ya yi wa Aba daɗi cikin ransa. Maryamu ma ranar suna sai da ta yi 19 ta arziki ta kawo masa. Mama ‘yan ƙauyen su ma duk sai da suka zo. Inna Ayu kuwa ita ta zauna mata ta kula da ita. Bayan shekaru 5. Shekaru sun jujjuya, rayuwa tana ta ci gaba, abubuwa sun faru da dama. A wannan cikin shekarun aka yi wa Amal aure, inda ta aure ɗan gidan Alhaji Abubakar Mu'azzam. Bayan shekara 1 ita ma ta haifi yarinyar ta mace. Batul ma ta ƙara haihuwa yarinya mace. A cikin shekarun aka yi babban rashi dan Allah ya wa Modibo rasuwa. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Babu wanda zai ce Hajiya sarkar Rahina ce. Dan Malik ma a gurin da yake. Amarya ma wani lokacin takan zo ta ɗauke shi ya je can gidanta ya yi hutu. Aisha ce ba ta taɓa yadda da kowa, ita ce uwar san jiki. Sai Ahmad da dama shi ɗan gidan babansa ne, shi ma baya yadda da kowa sai Abi. Yaron da take goyo yanzu, wanda aka saka wa sunan Dattijo, shine yake da watanni 9 ga wani cikin jikinta. Sosai suke samun kulawa a gurin mahaifinsu, kullum cikin ado da kwalliya take. Kalamai na soyayya da ƙauna sai wanda ta ƙara koya. Ba ta sanya gurin ƙazanta, don 'yan aikinta har biyu. Yanzu yaranta duk inda suka je ɗakwas ɗakwas. A shekarar da kuma aka samu babban rashi na Dattijo, wanda kwana ya ƙare. Ba ƙaramin firgici a baya shiga ba, dan sai da ya kwanta a asibiti saboda mutuwar. Bayan watanni 8, Rahina ta haifi yaronta na biyar, nan aka saka masa sunan Muhammad, suna kiransa da Hanif. Rahina ce yake faman jijjiga Hanif dan ta ga alamun wani cikin ne da ita. Ba ƙaramin ɓacin rai take ciki ba, sai ka ce wata kaza. Daga ta wani sai wani ya shiga. Cikin zafin rai da masifa ta shiga jijjiga Hanif. Tana faɗin, wallahi ka dame ni da kuka. Ni ban taɓa koyo mai rigimar ka ba Hanif. Haba, sai faman kuka kake yi. A faɗa ke gefen ta ne ce, ai ba shi ya laifin ba. Ni zaki zo ki yi masifa. Tunda ni ne laifin a daina takurawa yaro na. Dan ba jinki yake yi ba. Ai kuka ta saka ta ce, yanzu saboda Allah wani cikin ne da ni.
Rungume ta yana sauke mata tagwayen kisses, ya ce, "To menene? Dan Allah ki daina damun kanki, ina son yara fiye da yadda yake tunani. Dan Allah ki taya ni renansa, dan Allah ki taya ni renansa shi ma. Allah ya miki albarka," ya faɗa yana jan hannunta zuwa ɗakinsa. Komai ya farko to ƙarshen sa na tafi. Sai ƙoƙarin ci gaba da rubutu nake yi, ashe mun kawo ƙarshen labarin ya zo ƙarshe. Tagumi ne tare da hamdala ina nazari kamar haka. Su fa iyaye duk inda ka bata musu to tabbas sai kaga ba daidai ba. Duk abin da ba musulunci ne ya koyar da mu ba, to tabbas kwaikwayonsa ko binsa zai iya kai mu da aikata babban kuskure. Su fa ƙawayen banza babu inda suke kai ka sai ga dana sani. Darajar mutum abu ne mai kyau a rayuwa, baka san me yi maka rana ba. Duk abin da mutum ya maka to kada ka riƙe shi. Sharrin mugun abu ne, kuma yakan bi mai yin shi, kuma iya makircinka da sharrinka, ƙarshe kanka zai koma. Dukiyarka, arzikinka da kyanka ba zai yi maka komai ba in dai ba aikata aiki mai kyau kai ba. Yadda da kaddara wajibi ne ga dukkan musulmi. Domin kaddarori na Allah akwai alkhairi mai yawa a tattare da su. Idan kai haƙuri zaka same su. Raki da kuka da dukan jiki ba sa canza hukuncin Allah. Don haka ya kai dan uwa, hakurtar da kanka, ka kore damuwa, ka daina raki, ka nemi taimakon Allah akan duk wata masifa da ta zo maka. Ka sani mahakurci shine mawadaci. Ki riƙe aure domin jigo ne ga rayuwarmu. Ya ke ‘yar uwa, ki yi haƙuri da rayuwar da kika tsinci kanki a gidan aurenki. Ko ɗaci ko wahala, ko ɗaci ko zaƙi ko sanyi ko zafi. Ku jure ku yi haƙuri. Ku roƙi Allah ya muku sauyi na alkhairi. Ki tallafi mijinki da ‘ya'yanki idan kina da su, ki tausaya musu, ki ba su tarbiyya ta gari, ki ɗora mijinki a hanya ta ƙwarai idan ya kauce. Ya ke ‘yar uwa, ki yi ƙoƙarin kyautata ɗabi'unki, biyayyarki, haƙurinki. Sauƙin kai tare da ibada zuwa ga Allah shine samun aljannarki. To, ‘yan tsakar gida, a nan muka zo ƙarshen wannan labari na zamanin mu a yau. Da fatan abin da muka faɗa daidai mai amfani da shi, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ina godiya ga marubutan wannan mashahurin littafi Nana Disa da Jidda Aliyu da suka aiko mana da shi ta hannun Khadija Abdullahi Hajja. Da fatan gaba ɗayansu Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina ƙara godiya gare ku 'yan tsakar gida bisa ga addu'o'inku da shawarwari da fatan alkhairi. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Idan muku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku wani labari da marubuciyar ta kawo mana tsaiko. Wanda muna cikin karanta labarin marubuciyar ta tafi hutu kan cewa sai wani lokacin za ta zo mana da littafi kashi na biyu. Na daɗe ina ganin ƙorafe-ƙorafen ku da kiraye-kirayen ku kan cewa a kawo muku ƙarshen littafin, wanda sai yanzu marubuciyar ta kammala rubuta littafin mai suna Baƙar Shuka. Ga wanda suka manta yadda labarin yake, yana nan a cikin wannan tasha da tashar tsakar gida, wanda mun karanta shi 'yan watanni da suka gabata. Ga wanda kuma ba su manta inda muka kwana ba, da yadda Allah za mu tashi a ranar Asabar da ci gaban labarin na Baƙar Shuka. Sai mun kasance da ku a jibin da yadda Allah inda zan ci gaba da kawo muku labarin Baƙar Shuka. Na kwar kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata. Sidira.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina waɗanda ƙiba ta yi musu yawa? Kun san mace idan ƙiba ta yi mata yawa fa duk kayan da zaki sa baya miki kyau. To a zo a zazzage ƙiba, a rage ƙiba, a ƙona kitse. Masha Allah, Maman Sidra ta kawo muku.